Jama'a, wai kuna da labarin cewa ranar 20 ga watan Nuwamba na 2025 ɗin da muke ciki, a Tarayyar Turai za ta buɗe wa Pi Network ƙofa? Wannan bayanin da ka ji ina yi ba wai kawai haka nan bane ba, da molan kai na zo nake yin sa. Kamar da kuke gani, wannan saƙon daga Pi Network ne. Ka je ka duba cikin sabuwar white paper na Pi Network, su suka saki wannan abin. Sannan na biyu kuma, idan Pi ta tabbata, takardun da ake bukata a gare su, wata na ita wannan ƙungiyar Tarayyar Turai, wata MiCA. So idan Pi suka gabatar da wannan takardun na AML, watan KYC, suka tsallake wannan tsarin, so Pi fa, duk wani wanda yake Pi kawai ya ɗaga hannu ya godiya ga Allah Subhanahu wataala. Domin kuwa Tarayyar Turai tana da wata, kowace ƙasa tana da ƙungiyoyinsu abin da ya danganci digital currency. Kowace ƙungiya da kowane ƙasa suna da wannan tsarin. Misali, Faransa suna da nasu tsarin, Germany suna da nasu ƙungiyar, suna da nasu tsarin, Holland suna da nasu tsarin, Italy, Spain, duka wannan ƙasashen da ke gani suna da nasu tsarorin da suke bibiya. Amma Tarayyar Turai suna da ƙungiya gaba ɗaya, ita ce MiCA ɗin nan. Ka je ka bincike wannan MiCA ɗin, me MiCA ɗin nan take nufi, kuma ka je ka duba a cikin Pi Network, su suka sake wannan update ɗin. Ka je ka bincike me MiCA ɗin nan take nufi. So duka za ga bayanai da kuma bayanai har da bayanan Pi ma duka za ka samu a ciki. So a taƙaice dai, ka je ka bincike bayanan, ba za su faɗa a nan ba, domin na ce zan yi bayani, zan ta yin bayani har sai ma na rasa, sai bidiyon na yi bidiyo ya fi guda 10 kenan kafin da wannan lokacin. So Pi Network ta tabbata, domin Tarayyar Turai ranar 28 ga wannan watan da muke ciki, ƙungiyar Tarayyar Turai za a fara hada-hada da Pi a Turai. Za a fara mene? Za a fara hada-hada da Pi. Wannan ba ni ne na faɗa ba, su suka faɗa. Yawa, su ne suka faɗa. Don haka Allah ya nuna mana lokaci. Sannan kuma abin da nake so jama'a ku gane, a baya akwai wani bidiyo na wani tsoho, bari in kunna muku wannan bidiyon ku ji. Wannan tsohon yana ta magana ne akan cewa money is free right now. Yana ƙara gaya mutane kuɗi kyauta ne. To wani kuɗi ne kyauta, jama'a? Wani kuɗi ne ake rabawa yanzu kyauta? Ku gaya mana wani kuɗi ne. Bitcoin ne, ma'ana BTC? Ba shi bane ba. Ba wanda zai baka Bitcoin. Bitcoin an yi ta tun shekara 15, shi ma kyauta aka raba shi, amma wannan lokacin ya wuce. Wannan bidiyon bai daɗe ba, shekara 3 da suka wuce lokacin, shekara 2 ina gaba da suka wuce wannan bidiyon. So gashi yana bayani nan gaba, ya ce mutane da dama ‘'ya'yansu za su ringa tambaye su, me kake yi a wannan can lokacin da ake raba kuɗi, kana ina? Wasu jikoki ne ba za su zo su tara kakansu na cewa, me kake aikatawa lokacin da aka zo ana raba wannan kuɗin na yanar gizo-gizo kyauta, baka je ka yi ba?
Money is free right now. We're at the lowest interest rates in 5,000 years. What are you going to tell your grandchildren? What are you going to tell your children 20, 25 years from now? What did you do, Grandpa? What did you do, Grandma, during the greatest transformation of motherfucking wealth in the history of the world? What did you do other than sit on your fucking hands? What did you do to take advantage of the greatest transformation of wealth in the history of the planet? What did you do? Not a fucking thing.
So a Turai da yawa za ga yawanci su ma ba sa yi. Kuma shi Pi ba za ka taba ji an kama. In dai kana jira wai ka ji gwamnatin ƙasar ku ta ce ma je kai Pi ne, to kana za ka bushe kana ruwa tsillin tsillin. Ba wanda zai ce ma, ba a kama sunan Pi. Duk abin da suke ba sa kama ka sun ce maka Bitcoin ko ka da an ce maka digital currency. So Bitcoin kuma kowa ya san cewa ba ka isa ka same shi ba. Kayan ma da zaka siya kai mining din shi ma baka da wannan kuɗin. Amma Pi shi a waya ya zo, shine na farko, kuma kyauta ne, kuma shi ya ce ya zo da sabon abu ne, kuma duk abin da kake tunani shi ya zo ya karya wannan abin. Kama a misali, ana haifan mutane da kowa ya san ana haifan mutum da ido guda biyu, da hanci guda, ƙofar hanci guda biyu, da baki, da haƙora, da waye. Kawai sai ga an da kafa ƙwaya biyu. Kawai sai ga kawai an haifi mutum da kafa guda 30, yana kuma tafiya, yana magana. To kaga ya zo ya saba da irin halittun da aka saba gani. Kafa guda 30, ka gan shi ƙato, kafa guda 30, kuma shi ba dukan mutane yake ba, kawai shi wani abu ne ya zo. To Pi haka yi. Pi gaba ɗaya abin da ka sani a harkar digital currency ya zo ya canja gaba ɗaya, ya canja. Don haka wasu suna tunanin cewa kuɗin da 'yan Pi suke kira cewa maƙaryata ne, a wannan hauka ne. So yanzu dai yanzu ka fara gani. Kai ka san cewa ka ga Tarayyar Turai ta karɓa abu, kai ka san ba ƙaramin abu ne. Sai ka gaya mana wani coin wanda zai zo a ce Turai kawai ta karɓe shi, kawai an yi abun, amma yanda mutane suke ɗauke abun a wulakance, abin da aka danna shi a waya.
Ya za ya zama kuɗi? To Turawa dai, ka san dai duk wani bin diddigi Turai sun fi kowa. Hatta KYC kwanakin baya da aka wuce. Ok, so abin da ke so jama'a shine ba lokaci, dan haka iya abin da zan iya faɗa kenan. Abin suna da yawa, na ce zan zauna ta magana ma ni na magaji. So wanda ya zauna ya natsu yayi yayi. Kawai shawarar zan bada a ƙarshe shine ka tabbatar da cewa key phrase ɗinka ka ɓoye su, ma'ana passphrase. Duk yanda za ka kakka bari ka rasa su, kuma kakka nuna muni, kakka yarda da kowa, ka ɓoye abinka, domin duk ran da ka zo suka ɓace ba za ka iya shiga cikin wallet ɗinka ba. Kun gane? Domin kamar ina zuwa ma dai kawai shine. So ka kula da email ɗinka, kakka bari wani ma hacking. In wani ma hacking kana ruwa. Kakka bari ka rasa wannan mukullayen, kuma kakka nuna ma wani. In wani ya ga wannan mukullayen naka, zai iya shiga wallet ɗinka ya sace maka kuɗi. Kun gane? Domin duniya gaba ɗaya za ta canja, za a bar tsarin mene, tsarin banki, za a kuma tsarin wallet tokenomy, kamar yadda ga ma wani bidiyo.
Future.
Future.
Future. Future.
Future with a side of present.
Future.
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 It's definitely not a fad.
Tokenization is definitely the future. That's the way for the traditional finance to enter the digital asset space.
Definitely future, because it's the future of capital markets.
Simply because the world is digital, you look at kind of new generations, we're moving away from bank accounts to wallets.
The genie is out of the bottle. I don't think that we are going back to the pre-tokenization world.
And tokenization needs to happen.
It's a future that holds a lot of promise.
I think crypto started the story. Tokenized assets will write the next chapters.
So abin da nake so in gaya muku dai shine, taƙaice shine duniya za ta canja, kamfanoni da dama za su koma suna kirkiran nasu token din. Token da in ka ce token ba coins ba, coins in ka kamar an ce coins, so abin da yake da blockchain nashi na kanshi, kamar Bitcoin yana da blockchain nashi na kanshi, kamar Pi yana da blockchain nashi na kanshi, kamar Sidra yana da blockchain nashi na kanshi, kamar Solana yana da blockchain nashi na kanshi, kamar Ethereum yana da blockchain nashi, kamar BNB yana da blockchain nashi na kanshi. To duk coins ɗin da ya zo ƙarƙashin cikin Ethereum, to wannan shine ake kira token. Ba su da blockchain, ba su da blockchain. To wannan shi ake kira token. So nan gaba, kamar yadda ka san, bari ba ku misali, irin a tumatumai kamar irin su Real Madrid, irin su Barcelona, za su creating token nasu. In za su biya 'yan wasa da wannan token din za su ringa biyan su. Idan mutum kuma zai je ya sai wani abu ne cross border, so Pi Network da shi za a ringa cross border. Kun gane? Sannan kamar Dangote shi ma ya ƙirƙiri token ɗinsu. Idan zaka sai kayan Dangote, zaka je ka saya da wannan token ɗin. Haka zalika in zaka je, in zaka yi sai kaya Amazon ko Temu, su ma za su ƙirƙiri nasu token ɗin. Kamar yadda za ga a Sidra sun ba mu dama, suka ce kowa ya kawo kamfaninsa, sannan mutane za su je su yi contribution, ma'ana za su je su zuba hannun jari. To nan gaba idan kuna fito na ce muku ga World Bank ko kuma ga, ya ma zan ce, ga Dangote ya yi ƙirƙiri token ɗin shi, to ka fita da gudu kai sauri ka je kai swapping ɗin shi da Pi ko da Sidra, domin ka zuba hannun jari kenan. Kun gane? Ka mene? Ka zuba hannun jari, kamfanin na tafiya, kai ma kana ƙara samun riba. Idan kai swapping ka sai da ka fita kenan. Kun gane? A hannuna ya gaji jama'a, sai an jima.